إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin kitabul jihad, mun gama da babul jizyat wal hudna, babun jizya da kuma hudna, wato sulhu ko maslaha tsakanin al'umma. Za mu tashi babi na biyu, shine babu sabqi war rami, babi da yake bayani akan as-sabaqu. Ma ma'ana as-sabaqu? Shine tsere. War rami, da babi da yake bayani akan harbi da kibiya, harbi da mashi ko harbi da kibiya, shine abin da za mu magana akan sa, shine sabon babu mu na yau. Na'am.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su, yace:
سابق النبي صلى الله عليه وسلم بالخيل التي قد
Dummirat. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gwada tsere, ya sa an yi tsere tsakanin dawaki, dokin da yake an masa cusa, an masa alafu da cusa, daga gu da ake kira Hafiya'u.
وكان أمدها ثنية الوداع.
Gurin da za a yi tseren, inda dawakan za su tike, shine guri da ake kira Saniyatul Wada'i.
وسابق بين الخيل التي لم تضمر من الثنية إلى مسجد بني زريق.
Sai kuma ya haɗa wata musabakar da dawakai da doki waɗanda ba a yi musu cusa ba, su kuma daga masallacin Banu Zuraiƙin, daga Saniya zuwa masallacin Banu Zuraiƙin.
وكان ابن عمر في من سابق.
Abdullahi dan Umar yana daga cikin wanda Annabi sallama ya sa suka yi wannan musabaka, yana daga cikin wanda Annabi ya sa aka yi musabaka tare da shi.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim suka rawaice shi.
زاد البخاري.
Al-Imam al-Bukhari ya daɗi a tasa ruwayar.
قال سفيان.
Sufyanu Sauri ya ce:
من الحفياء إلى ثنية.
Khamsatu amyalin, tsakanin Hafiya'u zuwa Saniyatul Wada'i kilo wato ainihin mil 5 ne, mil 5 ne ko mil 6.
نعم. ومن الثنية إلى مسجد بني زريق.
Daga Saniya kuma zuwa Bani Zuraiƙin mil guda ne. Mil guda ne. Wato dawakin da aka yi musu cusa, aka kiwata su, aka ba su training, aka yi musu cusa, aka yi tsare su, suka yi ƙarfi, suka yi ƙiba, suka yi karɓi horo. Manzo Allah sai ya yi musabaka da su daga guri mai nisa. Waɗanda kuma samu wannan ba, sai ya yi musabaka da su daga guri mafi kusaci. Kowane dokin an kalli irin matsayinsa. Shi yasa ya halatta a yi musabaka amma ta dawaki, ya halatta a yi musabaka ta dokuna, ya halatta a yi musabaka da doki da doki.
وعنه رضي الله عنه.
Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce:
أن النبي صلى الله عليه وسلم سابق بين الخيل.
Annabi sallama ya sa tsere, ya sa an yi tsere tsakanin dawakai.
وفضل القرحة
Min algabati, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita wanda ake ce masa qurrahu, wato wanda ya cika a shekara 5, raƙumin da ya cika shekara 5, wanda yake zai iya ɗaukar kaya, ya zama shine babban raƙumi wanda yake yayi nisa, wanda yake yana da ƙarfi. Sai manzo Allah ya nuna fifikonsa a cikin wannan musabakar da aka yi.
وعن أبي هريرة.
Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da hadisin, wa Abu Dauda, da Imam Abu Dauda, wa sahahu Ibn Hibbana. Ibn Hibbana yace wannan hadisi ne ingantacce, hadisi ne wanda yake ingantacce.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال.
Daga Abu Huraira, Allah ya kare da gaishe sa, wannan hadisin ya nuna mana halaccin yin tsere tsakanin dabbobi, musamman a tsakanin dawakai, ya halatta. Kuma idan za a yi tseren, a dubi nau'in wannan dawakan a gani ya suke, da wannan dokin da wannan dokin matsayinsu ɗaya, ƙibarsu ɗaya, shekarunsu ɗaya, to duk ya halatta a yi wannan. Sannan yana nuna mana cewa halaccin a yi wa doki cusa ko a bashi training don a iya sarrafa shi a lokacin jihadi. In ya zama yana da gudu, ya iya zamiya, ya iya kauciya, ko yaya aka taɓa linzaminsa ya gane me ake nufi, to ana da buƙatar a koyar da doki wannan, saboda abu ne da ake wato sarrafa shi a gurin yaƙi. Haka kuma ya halatta a samu doki wanda yake mai ƙarfi, wanda zai iya ɗaukar kaya, ko raƙumi, a bashi wani training da duk nauyin abu in dai an ɗora masa zai iya ɗauka.
Ba don kuma saboda yanayi da zai iya faruwa a wajen yaƙi. To wannan duk annabi ya nuna mana halaccin mu'amala da doki, halaccin kiwata doki, halaccin tasarrufi da doki, halaccin iya doki da gwaninta a doki, har annabi tsere ya sa. Amma babu ɗan sunnar da suke ta'ammuli da wannan sunnar yanzu. Ba wani wanda yake da awar sunna kake ganin sa ma a dokin, ya mara dokin ko ya ta'ammuli da shi, wanda ko gashi manzo Allah har tsere ya bayar akai akan abin da ya shafi harkar dawakin. Amma kaga inda za a tada jijiyoyin wuya, sai inda za a zagi bayan Allah ko inda za a ci mutuncin wani, to a nan ne sunna take tasowa. To wannan sunna ce da manzo Allah sai da ya sa gasa a kanta akan harkar dawaki. Amma sai ka tambayi mutum ba bai ma iya dokin ba, bai ma taɓa hawa dokin ba, kuma sunna ce ta manzon Allah. Har saboda muhimmancin sa annabi tsere ya saka a kansa, amma ba ma kula da haka.
وعن ابي هريره رضي الله عنه قال
Hadisin gaba kuma za mu ji ma yadda manzo Allah yake gaya mana ba yadda za a yi a tsere ko gasa ko musabaka akan wani abu in ba wannan abin da manzo Allah ya zayyana ba. Gashi da lafazin manzon Allah. Daga Abu Huraira Allah ya kare da gare shi ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
لا سبق إلا في خف.
ba yadda za a yi a ce za a yi wata gasa ko wata musabaka ko wani tsere akan wani abu na duniya in dai ba mu abocin huffi ba kamar raƙumi, in ba mu abocin huffi ba kamar raƙumi ko sanuwa, irin tsere da za a yi da su,
أو نصل.
ko kuma wato ainihin harbi da kibiya,
أو حافر.
ko mai kofato kamar dawakai. Su kaɗai ne manzo Allah ya ce su ne za a yi gasa a kansu. Amma gashi ana gasar Qur'ani, ba gane ba fa. Annabi da lafazin ya ce ba wata musabaka da na yadda a yi ta a musulunci in ba guda ukun nan ba. A yi musabaka akan abin da yake mai kofato kamar raƙumi, kamar raƙumi huff wanda yake kafarsa kamar wanda da tsagewa kamar rago ko saniya ko raƙumi wanda yake da kofatansa a tsage, shine huffu. Ko kuma nasalu, harbi da kibiya, ko a yanzu a ce irin harbi da mai bindiga, a iya harbi da basusa, a iya harbi da kibiya. To a koyi wannan a tsere, matasa su iya wannan harbin, su iya shi, su san shi. Sai kuma na uku ya ce a yi tsere akan dawaki, saboda mahimmancin doki, saboda girman doki a musulunci da mahimmancinsa. To ga ma shi ba ma ta'ammuli da dokin, ba ma kula da shi, ba ma siyansa, ba ma kiwata shi, ba ma hawansa. Sarakai ne kawai suke ta'ammuli da shi in sun ɗauka a matsayin sunna, su kuma sai zama sun samu ladan wannan sunnar. A iya doki ɗin sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah, yana daga abin da manzon Allah ya ce a yi amfani da shi. Wannan da lafazin fa manzon Allah, ba wata musabaka da za a yi. Amma da Allah musabakokin ma ai sun yawaita. Cacar da ake yi a cikin alkur'anin ai ta ɓaci. Cacar da ake wa alkur'anin ai ta ɓaci, wal iyazu billahi. Kuma da ka soki wannan to ya ce ka soki musulunci. To kuma annabi ya ce ba a musabaka sai a abu guda uku.
رواه أحمد.
Al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin.
وصححه ابن حبان.
Ibn Hibbana ya ce hadisin nan ingantacce ne. Hadisin nan ingantacce ne.
وعنه رضي الله عنه عن النبي.
Abu Hurairah da Allah ya kare da gare shi ya rawaito hadisi ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ya ce,
من أدخل فرسا بين فرسين.
Wanda ya sa doki tsakanin dawakai guda biyu, dawaki biyu.
نعم، وهو لا يأمن أن يسبق.
Amma ba tare da yana da garantin wanda zai ci ba. A sa ga gasar doki da doki, amma ba tare da an yi garantin wannan dokin ne zai cinye ba.
فلا بأس به.
Irin wannan musabakar babu laifi. A harkar dokin ma sai da aka gyara maka ita, aka gaya maka yadda ba za ka yi caca a cikinsa ba.
فإن أمن فهو قمار.
In ko an yadda doki kaza sai ya fi doki kaza, tabbas ba sa'ansa ba ne, to in aka yi wannan ya zama caca. A harkar dokin, kana da dokinka da kasan ya fi dokin wane, ka ce a zo a yi musabaka tsakanin wannan dokin da wannan, kuma ka tabbatar ya fi shi, kana da yaƙinin naka ya fi wannan ko wancan ya fi wannan, ka yadda aka yi musabaka, to wannan caca sunan abu, in ji manzon Allah. Saboda shi ma a dokin sai wanda ake so a horar da su, a hora su, Ta yadda za su zama masu amfani a wajen taimakon addinin musulunci. To shine kuma a yi da ba da yaƙinin wannan zai iya wuce wannan ba, amma ana da yaƙinin wannan zai fi wannan, to ya zama caca.
رواه أحمد وأبو داود.
Imam Abu Dauda da Ahmad suka fitar da wannan hadisin.
وإسناده ضعيف.
Isnadin hadisin amma da rauni a cikin sa.
وعن عقبة بن عامر رضي
Daga Uqbah ibn Amir, Allah ya kare da gare shi, yace:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Naji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan minbari, naji manzon Allah a kan minbari yana karanta
يقرأ وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل
turhibuna bihi ayan. Yace naji Annabi sallama yana karanta wannan ayar a cikin Alqur'ani, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati. Annabi ce ku tanadi, ku shirya wa abokan gabanku makamai wanda za ku iya tunkarar su da shi dan na daga ƙarfi, wa min ribatil khayl, daga kuma ainihin dawakai da za ku turke, ku ba su kiwo, ku ba su training ta yadda za su iya taimaka muku wajen addinin Allah. Ba laifi ku tanadi wannan.
إلا أن القوة
Ala, manzo Allah ya ce ala innal quwwata arrami. Manzo Allah sallama ya ce ina nufin alquwwatu ɗin nan da na ce wa idulasu mastata'tu min quwwatin, ina nufin arrami. Ku tanadi iya harbi, ku tanadi iya harbi da kibiya, ku tanadi iya harbi da makamai. Duk wani nau'in mizai da ake iya harbawa na makami, to musulmi ya san shi, ya tanade shi, ya tanade shi, ya ajiye shi. Ala, annabi ya ce ku sani abinda nake nufi fa da ƙarfi, alƙuwata ɗinnan da nace a tanadi ƙarfi, ina nufin iya harbi. Kawo ku yanzu Yahudawa su suke da wannan tsari, sun iya harbin, sun san yadda ake harbin. Kana gidanka in an so sai a kashe ka. Ka kalli yadda aka yi wa Hassan Nasrallah, daga inda suke ba a san a ina suke ba, a ina suka ɓoye, daga inda suke ko mutum ɗaya nasu bai taɓu ba, amma suka rusa shi, suka rusa gidan, suka karya wannan ɗa'ifar tasa saboda shi daga inda suke. To musulmi ake so ya iya wannan tanadin, musulmi ake so ya iya wannan hangen nesa, musulmi ake so ya tanadi waɗannan makama, wanda ku yanzu ba a yadda wata ƙasa ta musulmi ta mallaki makami mai linzami ba. Su ma Iran ɗin an takura mun saboda suna da makami mai linzami, wannan makamin da suka mallaka. Amma duk ƙasar da ba ta musulmi ba ya halatta ta mallaki missile, makami mai linzami da aka yi da ta amfani da shi kuma ta riƙe ƙarfi ne a tare da ita, irin su Koriya ta Arewa, irin su Koriya ta Kudu ɗin nan ko duk suna da shi, su America duk suna da shi, amma ƙasar musulmi ba a yadda ta mallaka ba. Wanda kuma kaucewa ne daga tsarin manzo Allah. Annabi cewa musulmi ne ya kamata su tanadi wannan makama, amma mu ba ma iya tanadin komai. Ka shiga gidan mutum ka ga ba wani abu da zaka samu na kariyar kai, na kare kai ba na cutarwa ba, na kare kai ba na harbi ba. Wannan musulunci ya yadda mu tanade shi, ya yadda mu tanade shi, amma ba ma yi. To kai ilimi ma ba ma na ƙarfe ba, ba ma na makami ba, ilimin da za mu gane Allah da shi yanzu ya mana wahala. Ilimin da za mu san Allah mu kare kanmu daga masu jeho mana fitintunu a cikin imaninmu, mu kare kanmu daga wannan abin ma ya gagare mu. Wal iyazu billahi. Manzo Allah ce ala, ku sani jama'a, innal quwwata, ƙarfin da nake nufi ku tanada, arrami, ku iya harbi da kibiya, ku iya harba makamai, ku iya harba rocket da missile, shi nake fata in ji manzon Allah. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. To alhamdulillah, an zo ƙarshen babu, sai kitabul atimati. Allahumma salli ala الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. ويلقن لا إله إلا
To littafin risala muna cikin babu ma yuf'alu bil muhtadari, babu abinda ake so a yi wa wanda ya zo gargaran mutuwa. An yi bayanin abinda aka so ga mamaci, an so a fuskantar da shi alƙibla kuma a rintse masa idanunsa da zarar Allah ya karɓi ransa. To kafin Allah ya karɓi ran mamaci ga abin da ake so a yi masa, kai wanda Allah ya azurta ka da zama a kusa da wanda ya kawo gargaran mutuwa. Wa yulqanu, malam yace Ana laƙanawa, an so a laƙanawa mamaci Muhammadun Rasulullahi, a gaya kana a laƙana masa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
لا إله إلا الله
Wannan inda aka ga alamun mutuwa ya fito balo-balo a tare da mutum, to sai a zauna a kusa da shi ana karanta masa. A ma'ana talƙini ana faɗa dan ya faɗa, ba wai ana faɗa ne dan a ce masa kai ma faɗa ba. A'a, shi yasa ake son wanda suke masu ilimi masu hankali su tsaya kusa da wanda ake ganin ya kusa mutuwa. Hatta da jiya a musulunci, musulunci sai da ya tsara yadda za a yi jiyar mamaci. In mutum bai da lafiya, to ga wanda ya kamata ya zauna a kusa da shi don ya kula da shi, saboda abubuwan da ake nema ya samu a lokacin da ya zo mutuwa. Amma yanzu duk mutum ma bai ma sani ba, babansa ne watakila zai mutu a gabansa amma bai san ya za a yi ba, sai ya haukace ya rikice ya tafi neman likitoci ko ku zo ga an shiga wani abu. Wani lokacin kuma a tsarin mu, saboda ba addinin aka sani ba, mutum yana cikin wannan halin a shigar da shi ICU, sai a ce kuma babu wanda zai je kusa da shi. Su kuma duk wanda suke kusa da shi ba wanda zai masa talƙini. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. An shigar da mutum ICU, gurin da yake hankalinsa ya fita, duk wata alamar mutuwa ta zo a gare shi, amma ba shi da wani makusanci a tare da shi, babu wani musulmi, wataƙila ma ba musulmi a tare da shi sanda za a lakana masa la ilaha illallah. Kuma an shigar da shi gurin da ko ɗansa ko matarsa ba wanda ya isa ya shiga, sai dai a fito da gawarsa kawai yayi cika. Wannan ba kusuri ba ne namu na musulunci? Wannan ƴaƴanmu musulmai ba kusuri muka yi musu ba na rashin tsayawa su yi ilimin nan na likitanci kuma su kai wani manzali a wannan fagen, ta yadda dole ne sai musulunci ya taka rawa a lokacin da aka shiga da mutum ICU. Me ya kamata a yi masa? Wani orientation ake ba likitocin? Kawai su ceto ransa? A ransa ai ba su isa ba, wallahi ba su isa ba. Iza jaa ajalu la yastakhiruna sa'atan la yastaqdimuna. Ba yadda za a canja wannan ajalan. Me ake da buƙata a yi mamaci a wannan lokacin? To da zarar alamar ta zo yana cikin wannan halin, a samu masu hankali masu ilimi su kewaye shi, sai a fara lakana masa la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Wannan abin da ake nema kenan, saboda manzo sallama yana faɗa laqinu mautakum la ilaha illallah Muhammadur rasulullah fa innaha tahdumu zunuba hadama. Manzo Allah ya ce ku lakkana wa mamatanku kalmar nan ta la ilaha illallah, ku lakkana musu, dan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah tana rusa duk wani zunubin da ba waye. Zai zama man kana akhiru kalamihi fid dunya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen kalmarsa, ƙarshen zancensa ya zama to la ilaha illallah ne a duniya, zai shiga aljanna, zai shiga aljanna in ji manzon Allah. Shi sanya dan Allah wanda ya ke da mara lafiya ya kai irin wannan matakin, to ya tsaya ya nutsu ya ga abin da ya fi dacewa ya yi wa mamacin baya har gitse ko ya fita daga cikin hayyacinsa ba. Wani zai mutu, an tafi an gigice, an yi nan, an tafi an gigice, tsaya a kansa kai masa abin da ya dace. Manzo Allah sallama haka ya faɗa. Kowa ba a cewa ce ne la ilaha illallah, ba a cewa ce ne la ilaha illallah, ce ne, kar ka faɗa haka, kar ka faɗa haka. Kawai dai in ka faɗa sai kai shiru, in ka ji ya faɗa shi kenan, to ka a ƙara wata magana a gaban wannan mutum har sai ya mutu. In ko ya sake yin wata magana, ko a bani ruwa, ko yayi wata magana, to kaga yanzu ya zamo zancensa ya ƙaru akan la ilaha illallah, to sai a sake masa talqina. Amma in ka faɗa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayi kai shiru, sai mutum ya maimaita, to baka ƙara masa wata magana. So ake zamo iya ƙarshen zancen wannan kalmar. Amma in yayi wata magana kuma daban, to yanzu kai sai ka sake maimaita masa ita don ya sake maimaitawa, ya zama shine ƙarshen zancensa. An gane ko? To wannan abin da ake nema kenan a laƙanawa mutum. To akwai kuma talqini, wayu laqanu inna la indal mauti. Akwai kuma talqinin da ake yi ba'dal mauti, bayan an mutu. Misali in an je makabarta an gama binne mutum, wasu kuma tun kafin ma a binne mutum inda za a zo kan gawarsa sai a tsaya, ba ya tsaya za a kan gawarsa ana ta inna lillahi wa ya mutu wa ya dawo wa ya mutu ko Ana ta surutai, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Da an tsaya akan gawa, abinda ake buƙata mutum ya fara cewa da shi in ka tsaya bayan an binne shi ne ka zo ka same shi a kabari, ko a kwance ka zo ka tar da shi, sai ka ce ya fulani, ma'ana sai ka kira sunan wannan mutum, ya wane ko ya wance, ya wance ko ya wane, babanka ne ko ɗanka ne ko matarka ko abokinka ko masoyinka, sai ka kira sunansa, ya wane, iza ja aka malakani, idan mala'ikun nan guda biyu, al'akrimani masu girma, al'arzakani waɗanda suke azrakani masu tulutulin idanuwa, masu manyan idanuwa suka zo maka, falatansa, kada ka manta ma anta alaihi, irin abin da ka rayu a kansa, min shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Iya nan ma an ka tsaya yayi abin da zaka lakkana wa mutum in an yi addu'a a kabari, in masu addu'an ne, in ba masu addu'a ba ne an binne mutum za a tashi, to ana so ka tsaya akan wannan kabarin nasa kabara, ya fulan, ya kai wani, ya kai wani, latansa ai iza aka malakanil akramanil azraqani, in mala'ikun nan biyu masu girma masu manyan ido suka zo maka, to latansa ma anta alaihi, kar ka manta abin da ka mutu akan sa ba kana yi, shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. In ka tsaya iyalan yayi, inda Hausa za ka yi to kar ka manta abin da ka mutu akai kana yi, shine kalmar shahada ta la ilaha illallah da muhammadur rasulullah. Kar ka manta wannan in mala'iku sun zo maka tambaya a cikin kabarinka. To wasu kan ƙara ka tsaye da sallah guda biyar, azahar, la'asar, magriba, isha, asuba, sai azumin watan ramalana, sannan zakka, sai kuma aikin hajji. Wayannan su ne rukunan musulunci, wane kakkamanta da su. Ana so a gaya mamaci wannan a gida ka same shi ko a gindin kabarinsa ka same shi, to ana buƙata a gaya wa mamaci wannan. Wannan talƙinin bayan mutuwa ne, wannan talƙinin bayan ya mutu, wancan talƙinin kafin mutum ya mutu. Za a laƙana masa la ilaha illallah, ba za a ce ya faɗa ba. Wannan ko ce masa za a yi ka tuna abin da kake a kai in mala'iku sun zo maka, kar ka manta shi, imani da Allah da imani da manzo Allah, da sallah da azumi da zakka da aikin haji. Allah ya haɗa mu da kai a gaban manzo Allah. Shi kenan kai sallama ka tashi. Idan an gama an rufe wannan littafin nasa shi gaba ɗaya, episode ɗinsa ya ƙare, episode ɗinsa ya ƙare, to an gama da shi. Shine abin da ake so kai masa.
وإن قدر على أن يكون طاهرا وما عليه طاهر فهو أحسن.
An so, yana daga abin da ake so ga mamaci, yana daga abin da ake so ga mamaci an ya kuna Tehran, ya zamanto yana cikin tsarki. Sanda zai mutu, inda zai kwanta ya zamanto mai tsarki ne, inda aka ajiye mamaci ya zamanto mai tsarki ne, sannan ya zamanto jikinsa ma akwai tsarki a jikin mamaci. Wannan shine abin da ake so. Kar a ajiye mamaci a guri mai najasa, kar a ajiye shi akan abin da bai da tsarki, a ajiye mamaci a guri wanda yake mai tsarki. Wannan haka aka fi so, haka aka fi so.
ويستحب ألا يقربه حائض ولا جنب.
To kaji, kuma yana daga abin da ana so, mustahabi ne, kada mai jinin haila ta je gurin mamaci kusa da inda mamaci yake. Kada mutumin da yake cikin janaba ya je gurin da mamaci yake, kada ya je, ba a so, sai dai in ta zamo malabudda, matarsa ce, an gane, ko mahaifiyarsa ko wata ‘yar uwarsa wanda ana raja'in ta zo wajensa alheri ne a wajensa, to ba laifi wannan. Amma an so mai jinin haila ko mai jinin biki ko jinin haihuwa kenan, to kar ta je inda mamaci yake, ɗakin da mamaci yake kar ta je, bare har ta je ko ta ya taɓa shi, ko da kuwa matarsa ce, sai in ya zamo ma labudda. To idan kuma ga mai janaba ga mai jinin haila, an fahimta, dole sai an taɓa shi, kuma waɗannan guda biyun ne, to ba laifi mai jinin haila ta taɓa shi akan mai janaba ya taɓa shi. Saboda shi mai janaba abin da ya zo masa zai iya mai kau da shi, amma bai yi ba. Ita kuma abin da ya zo mata ɗari'i ne da ba yadda za ta yi da shi. Shi yasa to gwanda mai haila ta taɓa mamaci Da mai janaba ya taɓa mamaci. Shi yasa amma dukansu ba a so ɗaya a cikinsu ya taɓa wanda yake ya mutu, ba a buƙata.
وأرخص بعض العلماء في القراءة عند رأسه بسورة ياسين.
Sannan ɗaya daga cikin mutane, kai ba ma a jinin haila ba, duk wani abu ko kare wanda yake bai halatta a riƙe shi ba, ko wani gunki, ko wata ala ta kiɗa, irin kayan molo da abubuwa na kiɗe-kiɗe da abubuwa da yake shagaltar da mutum daga duniya ya raba shi da Allah, to ba a so a bar shi a inda mamaci zai mutu, kamar ɗakin da mamaci zai mutu. To yanzu ko wasu asibitocin ma an kaje, ai kusa da gadonsa ma sai ka samu hoton cross ne, ko kuma an zana wata hoton wata arniya ko hoton wani abu an sa a ɗakin nasa, wal iyazu billahi. To ƙasar Larabawa kuma sai ga an rubuta sunayen Allah, saboda ƙasar musulmi ne. Mu ko nan asibitocinmu da otal otal ɗinmu irin waɗannan abubuwan na Yahudawa ake lallikawa a jikin otal ɗin. Sai ga mutum yana ciki yana kalla, ko a asibiti ne ko asibitin su ne, mutum ya ji ya ga irin wannan. To mu asibitocinmu lallai a nuna cewa asibiti ne na musulunci. Mutum yana kallon ko ayoyin Alkur'ani ko wani hadisin manzo Allah ko wani sunaye daga cikin sunayen Allah. To haka ake da buƙata. Amma duk wani abu wanda shari'a bata yadda a riƙe shi ba, to baya a so a ajiye shi a inda mutum ya zo mutuwa ko kuma bayan ya mutu a ajiye shi a wannan gurin. To amma wasu daga cikin malamai kamar Ibnu Habibin daga cikin Malikawa sun yi cewa ba laifi in mutum ya mutu a karanta masa Surat Yasin. Ba laifi a karanta wa mamaci Surat Yasin, a zo gaban kansa a karanta Yasin, ko a je ƙarshen ƙafafunsa a karanta masa Surat Yasin. Wannan ba laifi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ma min mayyitin yuqra'u alaihi inda ra'sihi yasin illa hawwana Allahu alaihi. Ba wanda zai mutu a tsaya akan kabarinsa ko akan kansa inda kansa yake bayan ya mutu, ko inda kafarsa take, a karanta masa Surat Yasin, face sai Allah ya sauƙaƙa masa azaba da bala'i. Ke sa muke cewa duk makarantunmu na islamiyoyi a karan koya wa yara karatun Suratu Yasin da karatun Suratu Tabara. In zai yi ma ya zama da sanda za mu tashi daga makaranta ya zama na wa'annan surorin da su za a dinga rufewa duk ajujuwa ko a duk taron makaranta gaba ɗaya in za a tashi to a ruɗe a karanta Tabaraka, kuma a gaya wa yara lalle su koyi karantunta in sun je gida, in dare yayi za su kwanta bacci su riƙa karantawa. Tana hana mutum tambayar kabari. Surat Yasin in mutum ya iya tana zuciyar Qur'ani, tana hana wa mutum azabar fitar rai. To a koya wa yaran mu ƙanana su iya Surat Yasin su haddace ta, su iya Suratul Mulki su haddace ta, kuma a dinga koyar da su a islamiyoyi da haɗa baki suna yin su kullum in za su kwanta bacci, in za a tashi daga makaranta yara haɗa baki a dinga yi. Mu haka muka yi da a makarantar Allah mu. So da kullum ko baka yadda ma da ka kwanta bacci din sai ta zo maka, dole sai ka karanta ta, kawai haka za ka yi, dole ta zama maka jiki. To Allah makarantunmu na islamiyoyi a sa yara su riƙa yin wa'annan, a koya musu. To ya ce ba laifi inda ra'asihi Yasin, a karanta wa mamaci a daidai gurbin kansa a karanta masa Surati Yasin.
ولم يكن ذلك عند مالك أمرا معمولا.
Amma fa wannan a mazhaban Imam Maliku ko a wajen Imam Maliku ba abu ne da aka riƙe shi a matsayin abun aiki ba. Shi wajen Imam Maliku ba a karanta mamaci komai, kawai je ka da halinka, je ka da halinka. Hatta addu'an nan da ake yi ta uku da addu'ar da ake ta bakwai da waye da waye duka baya yi ba, amma ba laifi a yi wa mutum ta'aziyya.
ولا بأس بالبكاء بالدموع حينئذ.
To ko mu kwana nan ko sai mu tashi. Ba laifi a yi kuka a lokacin da mutum ya mutu. Babu laifi a yi kuka a wajen inda mutum ya mutu, amma shi ma kukan iri uku ne. Akwai kukan haramun, akwai kukan da yake na halal, akwai kuma kukan da yake ba laifi in an yi shi. Ba laifi idan an yi shi. Duka za mu ji da izinin Allah. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.
وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
باب أمر ولاة الأمور بالرفق برعاياهم.
Allahu akbar. Wa nasihatihim.
ونصيحتهم والشفقة عليهم.
Na'am.
والنهي عن غشهم.
Allahu akbar.
والتشديد عليهم.
Allahu akbar.
وإهمال مصالحهم.
Babi da zai mana bayani akan an umarci, ana umartar duk wasu jagorori, duk wani jagora, duk wani shugaba, an umarce shi da ya tausasa wa wanda yake wa jagoranci. Duk wani shugaba an umarce shi da ya tausasa wa waɗanda yake jagoranta. Wa nasihatihim, an umarce shi ya riƙe musu nasiha, ba ya dinga musu faɗa ba, ba ya dinga musu faɗa ba, an umarce shi da ya riƙe musu nasiha.
والشفقة عليهم.
An umarce su da ya riƙa tausaya musu, ya riƙa tausaya musu.
والنهي عن غشهم.
An umarce su da cewa lallai ya hana jama'arsa yin algus, lallai ya tsaya tsayin daka ya ga al'ummarsa ba sa yin algush, ba sa yin wato ainihin zalunci a cikin mu'amalolinsu, ba sa ha'inci a cikin mu'amalolinsu. Dole shugaba ne ya tsaya an masa wannan umarni.
والتشديد عليهم.
Kuma ya sa doka, duk wanda aka kama ya ci amana to ka a ƙyale shi. An kama ka, an baka wata amana, ka riƙe wannan ofis ɗin, sai kawai aka za ka same ka da ba daƙala. To Allah gashi za mu ji daga wajakin manzon Allah, in ka ƙyale shi fa innaka sharikul liqa'ilihi faddaki. In ka ƙyale shi da wannan abin da aka yi, ai namu ne, ai a canja masa ofis ko a canja masa guri saboda naka ne, to duk abin da yi na zunubi kai ma ka yi, kuma sai an riga hukunta ka kafin shi. Shi yasa ka tsananta, ka sa doka mai tsanani ga duk wanda ya ci amanar al'ummar da ka ɗora masa nauyi, sannan kai kuma duk haƙoƙinsa ka sauke masa. Ha, to ka ba ɗan sanda bindiga, ka ba shi alburushi, ka ce ya je bakin hanya, kuma gidansa ba abinci, ya ba zai kashe wani ya karɓi kuɗin ba? Ya ba za a zo a bashi abin da zai toshe wa kansa buƙata ya ƙyale cuta ta wuce ba? Kai da kace ka bashi makami, amma baka iya bashi abin da yake haƙƙinsa ba, ya zai kare haƙƙin wani? Amma ba shi duk abin da ya kamata sanda zai gama aikin gwamnati. Misali ma kamar yanzu ka ɗauki ɗan sanda, ya gama aikin shekara 35, amma ya zo ya buge a gidan haya. Shekara 35 yana bauta wa al'umma, ya kwana a daji, ya kwana a hanya, ya kwana a cikin haɗari, kullum rayuwarsa cikin haɗari take. Ya gama wannan rayuwar bai iya mu'amala da jama'a ba, bai iya kasuwanci ba, bai iya komai ba, awa 24 cikin aiki. Sannan duk wata tarzoma da wani tashin hankali da za a yi, shi za a sa. To duka ya gama wannan, kuma ya zo bai da gidan da zai kwana. Kuma ai rashin sa'a ya mutu yana cikin aikin, ya mutu yana cikin aikin. In an ba shi aran gida ya zauna, to kafin awa 24 ko kwana 30 ko wani abu za a ce iyalinsa su fita su bar gidan, ga wani ya zo. So da haka sanda iyalinsa za su fita daga gidan, ba san inda za su koma ba. Wai kuma shi ka ba wa makami, wai ya je ya kare rayukan al'umma, kuma ka hana shi biyan bukatarsa ta rayuwa. Yanzu in ya san cewa in ya gama yana da gida mai kyau a unguwa mai kyau, yana da albashi mai kyau da za a ci gaba da kula da rayuwarsa har ƙarshen mutuwarsa, an ɗauki nauyin lafiyarsa da makarantar 'ya'yansa, don me ba zai ba wa ƙasar ka kariya ba? Amma ka ɗauki mutum kuma ka hana masa abinci, ya yi wata 6, ya yi wata kaza ba ƙarin albashi, ya yi shekara kaza ba a yi masa me ake ce masa promotion ba, ya wai riga ta uniform sai dai ya ɗinka wa kansa. In ka gan shi da wani abu na gwamnati bindiga ce, amma rigar da zai sa ya je aiki na uniform sai ya siya, takalmi da zai ɗinka ya saka wallahi sai ya siya. Yasa an ka gan shi akan hanya ka taimaka masa, yana da buƙatar taimakon, wallahi yana da buƙatar taimakon. Ƙarshen ta sanda ya fito daga gida wallahi babu abin da za a ci a gidansa, sai ɗan abin da ka bashi zai tafi. To wanda ka ba wannan kuma shi kake cewa wai ya zo ya kula da haƙoƙin al'umma, ai ba zai iya ba, ba zai iya ba. Kamar ta ƙarfe 2 dare sai gansa akan titi da cocina, duk muguntar da ka tore ita da haɗarin da ke tare da kai su za su tare ka. Amma ko gobe da safe bai san me zai ci a gida ba.
Ai kaga kai da aka ce ka tsananta masa in yayi ba daidai ba, to kai kuma sauke masa nauyinsa da yake kanka. Ina fata an gane. Sauke masa nauyin duk abin da ya kama a yi masa, sai a yi masa. Yanzu ƙasashen da aka ci gaban ba haka ake, mutum ya zama soja ai kamar wani shugaban ƙasa ne. Gidaje masu kyau ne, abubuwan hawa ne masu kyau, ko menene, rayuwarka cikin jin daɗi, kawai ƙasarka ake so ka yi wa aiki, ka kula da ita.
وإهمال مصالحهم.
Da kuma kula da maslahohinsu, kulawa da duk wata maslaha tasu ka kula da shi. Yanzu ka ɗauki mutum aiki na post amma ba ku kula masa da harkar rayuwarsa ta yau da gobe ba, ai akwai matsala. Ai duk wata buƙatarsa ta rayuwa to ka tsaya masa a cikinta. Duk abin da yake nema na rayuwa to a sauke masa shi. Bai da zancen lafiya, bai da zancen makarantar yaro, bai da zancen wani gidan haya, duka ya wuce wannan matsayin. Kawai duk abin da ake wa sai dai sai abinci ko sai waya mai kyau, irin yadda za ga manya-manyan ƙasashe ko suna yi.
والغفلة عنهم.
Sannan kuma a kau da kai, a kau da kai gare su. Yau ba komai za a yi ana yayatawa ba. Kana ma'aikaci ka shekara 30 kana aiki kana taimako, amma lokaci guda a samu tuntuɓe a wajenka sai a zo a yayata ka da matanka da 'ya'yanka da surukanka da abokanka, har ma a sama kyamara ana ɗaukaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya hana wannan, ba daidai ba ne ba. Ai tuntuɓe ba wanda baya yi. In yayi laifin da za a yi masa hukunci, a yi masa hukunci. Yanzu kana jin irin sojoji suna irin wannan abu? Ko suna yi dan an kama mutum yayi wani abu, ba zai ta sashi a gadurin ba, iyalinsa ba su ma sani ba kawai. Shi ne zai ɗanɗana wannan bala'in da azaba, ya san me aka yi masa in ya isa gobe ya sake. Saboda kana fito da shi ka nuna shi cikin al'umma, ka karya wannan system ɗin ai. Wannan system ɗin na tsarin sojan da ɗan sandan da waye, in ka ba wata sakta da take irin wannan wulakancin. A fito da ɗanta a tozarta shi a cikin gari, a yi masa kaza, ya ga za a watsa, ba sa yi. Ca nake sojoji ne shekara ɗaya da wani abu da ta wuce, ko shekara kusan da biyu, suka saki bom a cikin tudun biri wajen yan maulidi. Wa kaga an nuna hotonsa a cikin su, wane ne jagoran abu? To kai dan me zaka riƙa yin wa mutanen ka haka? Kana yayata shi, kana tozarta shi. Wa ma ya san sunan sojan da ya yi wannan abu? Sai dai kawai ai an ma kama su, ko ai an ma tsare su, ai an ma kaza, shikenan. Amma da an nuna fuskar su, da an musu kaza, to system din an tozartar da shi, kuma wa'annan an gada musu wani babban azaba a cikin al'ummar su, daga su da 'ya'yansu da jikokinsu da masoyansu. Yasa an kana shugaba sai ka zama mai hankali da basira, sannan ka zamanto mai kula da ilimin addini. Ka zama mai kula da ilimin addinin musulunci, mai addinin musulunci ya ce akan wannan tsarin. Shi yasa manzo Allah ce in kana shugaba to kar ka tozartar da wanda yake kasanka, ka dan kau da kai ta yadda zaka hukunta shi ba tare da ka tozarta shi ba. Wa an hawa ijihim, sannan a tsaya tsayin daka a wajen bukatunsu, bukatunsu a tsaya da su. Lallai ka tsaya masa duk wata buƙatar da yake da buƙata, ka tsaya masa. In ka ga yayi ba daidai ba sai ka ɗauki mataki, amma baka biya masa haƙƙinsa ba, shi kuma ka zo kana tuhumtarsa akan haƙƙin wani, ai ka zama azzalimi. Haƙƙinsa ka yi masa baka sauke ba, to shi kuma haƙƙin wani sai a ce sai an kwata. Eh, za haƙƙi ne ka kwata, matsayinka ne, amma ka zama kana balance in kana shugaba. Ka zo ka tarar da gidanka yaro ɗaya ya daki ɗaya yana kuka, kawai sai ka zo ka samu ɗayan ka rufe shi da duka. A'a, ɗan saurara, me ya faru? Ta yi ƙaninsa ne zagin sa yi. Ina fata an gane. Ta yi zagin sa ƙanin yayi. To ya za ka iya kyalewa? Yana ƙaninsa ya zage shi, ya dake shi yana kuka, kawai sai ka zo ka hau babban da duka. A tambayi me ya faru? Ai baba zagi na fa, ka ji abin da ya ce mu, ko kuɗi ya zai ɗauko, ko abu kaza yi. A ɗauko bulala ƙara masa. Baka ba babban fawa ba, ka taimake shi, kuma ka nuna wa ƙaramin cewa babban ubansa ne, ko ba zai raina shi ba Allah. Amma yaga ka dake shi, ai sai ya share hawayensa kafin ya gama kukan shi wancan. Ka ci mutuncin shi wanzuwan da kai wannan babban zai ƙara hukunta ƙaninsa? Ba zai ƙara ba, shikenan gidanka ya rushe. Ina fata an gane. To shi babba sai ya zama mai hankali, don da Allah ya bashi jagoranci sai ka zama mai hankali.
Ka kira nan, ka duba nan, sannan ga menene abin da in an yi an taimaki kowa a cikinsu.
قال الله تعالى.
To ai ga yadda Allah ma yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cikin suratul shu'ara'i.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Wakhfid janahaka ya rasulullahi, ka saukar da kanka ƙasa cikin waɗannan mummunan, ka zauna da su lafiya. Kar ka zama wani hero, kowa ya ganka yana tsoron ka saboda azzalimi ne kai, sharri za kai. Yanzu ka raba mutum da aikinsa, yanzu ka raba mutum da mu'amalarsa, yanzu ka ce tuzartar da mutum. Kakkai haka ya rasulullahi, ka kwantar da hankali, ka zauna da su lafiya, ka kwantar da dukkanin wani daraja da Allah ya baka ya rasulullahi. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. In ka zo mai zafi, in ka zo mai kaushi, ba za su iya mu'amala da kai ba ya rasulullahi. To in kana shugaba sai ka zama moderate, dan duba nan, dan duba nan, sai ka zama kowa tsoron ka yake. To sanda bala'i ya afka ma, kowa dariya zai maka. Eh, sanda bala'i ya taso, ai kai ba baka wuce bala'in ba, ka wuce hadarin ne, ai baka wuce ba, ka wuce tsautsayin ne, ka wuce kai kuskuren ne. Hakan nan sai Allah ya tsara ma a rayuwarka, sai ka tamka abin da ba kuskure ba ne, ganganci ne kawai, dan Allah ya tozarta kai da ka tozarta wayancan yaran naka. Shi yasa sai ka zo mai hankali. Sai Allah ya ga manzo Allah ka bi su a sanni ya Rasulullahi, kar ka zama mai kaushin hali, wallahi tit for tat, kar ka zama haka, ka zama mai yin haƙuri ya Rasulullahi ga duk wanda yake tare da kai, yake ƙarƙashin ka. Saboda haka in kai shugaba ne a ofis, ka zo ka tadda masinjanka ko mai shararka ko mai kaza ko mai kaza ko kilina naka, zamar da shi naka na jikinka. Kada ya zama yana tsoron ka, yana gudun sharrin ka, kar ka cuce shi, kar ka kore shi, kar ka yi masa kaza, kar ka bashi kwayari, kar ka zama haka. Yanzu a ce abokan aikin ka ma wai shakkar ka suke, kai jin daɗi kake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai baka zama mutumin kirki ba, ai baka zama jagora na ƙwarai ba. Ai jagora na ƙwarai wanda kowa yake son sa saboda ya amfanar da shi, ya kuma taimake shi.
وقال تعالى.
Allah tabaraka ta'ala ya ce
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون.
يعظكم Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin wannan sura cewa lallai Allah tabaraka ta'ala yana umartar ku da ku yi adalci, sannan ku zama masu kyautata wa mutane, sannan ku zamanto masu kula da ma'abuta kusancin ku ba su abin da yake tare da ku. Sannan Allah ya hana alfasha, Allah ya hana duk wani munkari, mummunan abu. Allah ya nemi ku wa'azi, ku kiyaye, ku kiyaye. In kun kiyaye, lalle za ku zamanto daga cikin waɗanda suka wa'azantu. So da haka mutum ya kiyaye alfasha, ya kiyaye zalunci, ya kiyaye cin mutuncin bayan Allah. Ko a kasuwa ne ka zo ka tada wanda yake maka shara ko yake yaron ɗakin shagonka, banda wulakanci. In kai wasa wallahi sai ka fita daga shagon ya mallaki shagon. Ka gama wulaƙanta shi, shi yake fito ma da kaya ya ajiye a bakin ofis ɗinka, shi yake jera ma kaya kafin ka zo, kana gida sai ka gama sannan za ka fito. Al'ayyamu takshifu kulla shay. Yau da gobe kawai sai a zo a tare shi ne a kantin, kai ba ma ka kantin, kantin ya gagare ka. Ku tambayi 'yan kasuwa nawa aka yi haka, nawa aka yi haka. In kai wasa sai ya kawo abinci gidanka ya baka. Da kuma kai ne in zai tafi ka ce ɗauki 200 ka tafi, saboda ka gana masa azaba. 200 ko ba za ta kashi gida ba, in ya zo gida da ita gobe zai koma ba. Duka Allah ya ƙyale ka, shi ya koya, ya jure, ya iya, Allah ya taimake shi ya kai wani matsayi. To yanzu an zo jallin da baka isa ba kai kuma. Shikenan Allah ya da kai ba, shi kuma ya koma gaba. Duniya rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya. Eh, kana gida sai dai wata ran ya ɗebo abinci ce a kawo maka wallahi. In ka isa ka je kasuwa, in ka je kasuwa kaf layi, in ka je wallahi ba wanda ya san ka a gurin. Kantin naka kuma gashi nan, a nan ka zauna. Da shi kai aure, da shi ka aurar da 'ya'yanka, da shi kai gida, da shi kai kaza, da shi kai kaza, amma in ka isa shiga. Kamar aikin ofis ne. Da an ce an yi transfer ɗinka ka bar ofis ɗin, in ka isa gobe ka koma. Ka isa ka je ka zauna a wannan kujerar? A ai ka yi ritaya ma. Ban sani ko kai kana zuwa a ofis ɗin naku da wannan katon tebur ɗin naka. Sai da ko kana zuwa kana musu yan muzurai kana aikin ka ga ka zo. Dani ka tafi kenan. Kana fita za a danka wani makullin ofis. To kafin ka tafi kenan. Kun gana in ka fito Allah baka saka da ba, in ka dawo ka ce Allah ce maka a buɗe wannan manta kaza. Ce ai bai zo ba.
Ya ce ka a buɗe masa ofis. Jiya kai ne a ciki, yau kuma baka isa ka shiga ba. Wani in ya bar ofis ɗin da yake aka yi masa ritaya ko ya gama, wallahi bai isa ya koma gurin ba. Wallahi bai isa ya koma ba, saboda mummunan abin da ya aikata a gurin. Mummunan abin da ya aikata, ba shi da access da gurin ko ta kaka. Saboda me? Bai yi aikin da ya kamata ba, bai yi abin da ya dace ba. Saboda haka Allah ya ce ku tausasa, ku kula. Waɗanda kuka rena kuka kula da su a gurin, su za su suna kuna nema kuma a wajensu. Dole ne Allah zai canja. Dole Allah zai canja wannan abin, sai ya zo ya zama shine wanda kai ka bashi ofa ka ɗauke shi wataƙila aikin. In ya aka juya ta juyo wata rana, sai ka zo kana roƙonsa kana kiransa a waya ma bai ɗauka ba. So haka mutum da auna za ka yi dai ka yi dan Allah, ka dubo addininka, ka dubo al'ummarka, sannan ka dubo al'adarka, duka zai taimake mu. Allah ya ba mu ganewa. To yana ganin mu tsaya kan ayoyin, in ya sati mai zuwa sai mu tashi cikin hadisan cewa mutum ya kula duk amanar da Allah ya bashi, Allah zai tambaye shi akan ta ranar alkiyama. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon kyautatawa, ya ba mu ikon yin abin da ya dace. Amanar da ya ba mu, Allah ya ba mu ikon sauke ta daga gidajenmu da hukumomi da dukkan amanonin da aka ba mu, Allah ya ba mu ikon sauke su. Allah ya kiyaye mu cin amanar al'umma, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.